To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Labaran duniyar za su zo muku yau muna safiyar Alhamis, 5 ga watan Almuharram na shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Yulin shekara ta 2024 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yanzu kan sai ku gyara zama domin samun cikakken labarin, inda za ku ji cewa babbar kotun jihar Legas ta umarci tsohuwar ministar jin ƙai da walwalar jama'a Sadiya Umar Farouq da ta bayyana yadda ma'aikatarta ta kashe kimanin kuɗi naira biliyan 729 a ƙarƙashin kulawarta. Bayan ƙungiyar kare 'yancin 'yan ƙasa da ƙididdigar ayyuka wato SERAP ta shigar da ita ƙara. A hukuncin da mai shari'a Dindi Diofelu ya gabatar a watan Yuni, ya ce tsohuwar ministar ta fito ta bayyana haƙiƙanin yadda ma'aikatarta ta kashe waɗannan kuɗaɗe. Alƙalin ya ce hukuncin ya zo daidai da yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba wa kowa damar samun bayanai. Kuma hakan ya sa ya umarci tsohuwar ministar ta bayyana wannan alƙaluma ga ƙungiyar SERAP. A hirarsa da Muryar Amurka, Dr. Faruk Bibi Faruk, malami kuma masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja, ya ce rashin bin diddigin yadda ma'aikatu ke gudanar da ayyukansu yana daga cikin abin da ke jawo cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar. Idan za a iya tunawa, a watan Disambar shekarar da ta gabata, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC ta gayyaci tsohuwar ministar Sadiya Umar Farouq domin amsa tambayoyi. Haka ita ma wacce ta gaje ta Betta Edu ta fuskanci dakatarwa bisa zarginta da karkatar da wasu kuɗaɗe. Duk da dai wannan ba shi ne farko ba, an jima ana rainawa 'yan Najeriya hankali ta hanyar amfani da ƙarfin ikon da ƙuri'unsu ne suka bada. Siyasar Najeriya kenan, ku tura mota ba damar yi muku godiya idan ta tashi, sai dai ta baɗe ku da hayaƙi. Allah shi kyauta.